To fa idan ka mutu, akwai abokin da shi bai san ka ba kwata-kwata. Wannan abokin shine dukiyanka, shi ba zai ma yi baƙin ciki ba. Wannan abokin shine mulkinka, shi ba zai ma yi baƙin ciki ba. Wannan abokin shine gidajenka da duk kadarorin da ka tara, bara ma su yi baƙin ciki ba, saboda ba su san ka ba. Kai ka san su, ba su neman komai a gurinka, kai kake neman su. Shi yasa mutum abin tausayi ne. Ɗayan abokin kuma, aboki mutum, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, fala yas'alu hamimun hamima. Aboki, wala yas'alu hamimun hamima, aboki ba zai nemi abokinsa ba a lokacin da ka mutu. Abokinka abin da zai iya yi shine ya zo ya ce ina wane, ina gawan take, a shirya ta, a mata likafani, a saka ta a makara, a je a yi sallanta. Ana zuwa idan ya miƙa ka kabari, iyaka ya tsaya a gurin, ya juyo ya tafi ya barka a gurin. Daga kai sai mai sai aikin da ka aikata. Wa yukhraju an majalisihi wa kinnun mushayyadatun ila ma'awa zi'ami wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi an-na'imi aw al-iqabi bu'aida ruju'i man dafanuhu anhu ahada bihi shuhubul ightirabi. Za a fito da mutum, wa yukhraju an majalisihi, da a fito da mutum daga fadansa, a fito da mutum daga uwar ɗakinsa, wa kinnin, da ɗakin baccinsa. A nan ne kuma da a zo a yi masa shirin da zai tafi zuwa ga barzakhun, wanda a nan zai je ya riski abin da ya aikata. Mushayyadatan ila ma'awaz ziyabi, sai a maka ado, a shirya ka. Wannan shirin ba shiri ba ne wanda yake son a masa wani yake kallon wannan shirin a matsayin ado ne. A alfafa da a saka maka, a sa maka turare. Ina za a kai ka? Za a kai ka jeji ne, gurin da kuraye suke rayuwa. To ranan tare da kuraye za ka zauna, ranan kana cikin jeji ne. Wa yuslamu fihi mahjuran wahidan, a miƙa shi a ciki shi ɗayansa abin ƙauracewa. Hunalika fin na'imi aw al-iqabi, watakila yana cikin ni'ima ko yana cikin azaba. Bu'ai da ruju'i man dafanuhu anhu, jim kaɗan da dawo wanda suka bissine shi, a haɗa bihi shuhubul igtirabi, baƙin nan da za su karɓi baƙuncinsa sai su zo, imma mala'ikun rahma, imma mala'ikun azaba. Don haka babu wanda zai gudu ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda ka tara a duniya ba zai kare ka gabarin mutuwa ba. Walaqad ji'tumuna furada, haƙiƙa kun zo mana a ɗaiɗaikunku, kama khalaqnakum awwala marra, kaman yadda muka halicce ku a farkon zuwanku. Wa taraktum ma khawwalnakum, kuka bar abin da muka ba ku, wara a zuhurikum, a bayanku. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum, duk abin da aka baka to iyakanka da wannan abin ka bar shi ma Allah ya gaje. Abin da ake ta rikici a kai na duniya, da abin da ake rikici a kai na gonaki, da abin da ake rikici a gurin alkali, a yi kaza, a ɗibi lauyoyi, duka abin takurin gusda a bar shi ne a nan duniya, a je zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ba fa da nisa ba ne fa, nan kusa kusa ne, nan kusa kusa ne.